Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Karuwan Zamani kashi na 7.
Yanzu za mu ɗora a kashi na 7. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Jawad ya ce, "Wai ke ba kya gajiya da laifi, haka ba kya gajiya da ba da haƙuri? Oya, zo kashe girkin nan." Jiki na rawa ta kashe tamkar raƙumi da akala, haka ta bi shi. Ganin za su hau sama, ta cike a staircase ta ce, "Yaya, ina za mu?" "Gidan yankan kai," ya ba ta amsa yana kallonta. Ƙasa ta yi da kanta, tabbas Jawahir ta tafi ta barta da tashin hankali. Wai anya kuwa yaya ba canza ɗabi'u ya yi ba? Yaya da ko gajeren wando baya iya fita, balle har ya yadda a gansa. Binsa ta yi a baya suka hau saman, kai tsaye ɗakinsa ya shiga, ita ma bin bayansa ta ya ce, "Maza ki gyara min ɗaki, kin kwanta saboda tsabar ƙazanta kin tafi kin bar sa haka." Ajiyar zuciya ta sauke ta soma gyara shi yana zaune, duk inda ta yi yana binta da kallo. Ranta ne masifar ɓaci, ta lura dai yaya ya zama ɗan iska, to in ba ɗan iska ba ina ruwansa da bin jikinta da kallo? Ko kallon Jawahir yake mata ne? To ai ba sa kama ko a fuska balle a jiki. Gamawa ta ta wanke mai duk toilet ɗinsa, ta saka turaren wuta, sannan ta zauna ta ce, "Bayan wannan akwai wani abu da zan maka?" Zaro ido ta yi ganin abin da ya miƙo mata, amsa ta yi, kasa ce mai ta yi me za ta yi da wannan shaving cream ɗin. Ganin yadda lokaci ɗaya ta firgita, sai abin ya so ya bashi dariya. Najila ba ta da wayewar Jawahir. Lokaci ɗaya ya ayyana haka a ransa, a fili kuma sai ce, "Za ki yi min aski ne?" "Yaya, wallahi Allah ban iya ba," Najila ta faɗa tana saka hannu a baki alamar da gaske take bata iya ba. Wani muskilin murmushi ya ce, "Wa yake miki naki shaving ɗin?" Da sauri ta ce, "Eh." Jawad ya ce, "Ai na san kin ji abin da na ce." Wani yawo ta haɗe kwana ɗaya kan na biyu a gidan yaya Jawad, amma komai yana shirin rikice mata. Ja da baya ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi Allah ban iya ba. Jawahir ke mun tunda ba ta nan, ke sai ke mun. Ba ni nan ba ta na yi mata waya ta dawo sai ta yi maka, bara na sauka ƙasa na ɗauko wayata." Ta faɗa tare da tashi tsaye. Kafin ta isa ƙofar da za ta fita daga falon, sai ta neme ta ta rasa. Fentin ɗin ɗakin ya sace da ko'ina, ba alamar ƙofa ko tsagar da za ta nuna mata ƙofar. Farin ƙwan da yake ɗakin sai ya maye gurbin dark green wanda yake walwali, yana komawa yana ɗaukewa, ya kawo blue black, sai ya kawo dark green. Da sauri ta ɗaga kanta sama, sai kuma ta kalle sa ta ce, "Ya ka buɗe min ƙofa na ɗauko wayata, babu ƙofa." Wani kallo ya jefe ta da shi, sai kuma ya danna remote, farin haske ya mamaye gurbin blue da green, ya ce, "Ga chocolate ɗin can, ɗauki kayar ki ki fita." Da sauri ta juya ta ce, "Tana ina?" "Bedside lamp," ya faɗa a taƙaice. Hango ta tai can, sai kuma ta ce, "To." Zuwa ta ta ɗauka saura guda biyu, ta zo gabansa ta tsuguna ta ce, "Na ɗauko, buɗe mun ƙofa." A buɗe take. Da sauri ta kalle shi jin abin da ya ce. Tashi ta ta isa gurin ƙofar, ihu ta saka tare da barin gurin. Shiru ta ta ce, "Wallahi yayi shocking ƙofar take, zo ka taɓa ka ji." "Wayyo Allah, na shiga uku, wallahi yunwa nake ji." Wani kallo ya jefe ta da shi ya ce, "In zo in taɓa na ji? Tunda ke kin ji ba shi kenan ba. Idan kin ga ba za ki iya fita ba, ga guri nan zauna, ai ba turke kafar ki ne ba." Hawaye ta share ta ce, "Yunwa nake ji." Ɗauko laptop ɗinsa yana dannawa ya ce, "Ga fridge nan, akwai snacks da milk, sai ki ɗauka." Ba yadda ta iya ta bar gurin, hawaye na bin kuncinta. Buɗewa ta ta ɗauko kek guda uku sai fresh milk. Zama ta ta fara ci tamkar wadda aka yi wa dole sai ta ci, haka take ci a hankali. Har ta gama, ajiye kwalin fresh milk ta ta ce, "Yaya, yaushe za ka mai da ni Yola? Kaga Ummi ta ce ka mai da ni gida. Sai na koma gidan yaya Aliyu ko gidan siyaya Munif na yi karatun." Tunda ta fara zancen ya kafe ta da idanuwansa har ta gama, haka kurin maganarta ta zame mai tamkar ta watsa mai ruwan zafi. Bai ce mata komai ba, ya mai da hankalinsa ga laptop ɗinsa. Kiran Jawahir ne ya shigo, accepting ya da yake video call ne. Dariya ta ta ce, "My sweetheart, good morning." Murmushi ya jingina da bayan kujerar da yake zaune ya ce, "Hi, good morning, how are you feeling today?" Martanin murmushinsa ta mayar mai ta ce, "I am feeling great today. Yaya kewata, kayi da yawa ko kaɗan? Wallahi yau da ƙyar na yi bacci saboda baka kusa da ni." Ta ƙarashe maganarta cikin shagwaba. Najila da ta kusan sandarewa saboda mamaki kasa kunne ta yi domin jin me zai ce. Duk da yana magana a hankali, sai ka kasa kunne sosai sannan za ka ji.
Matar da ta saka kafa ta bar cikin gidanta da sunan raka ƙawa siyayya ita ke cewa ba ta yi bacci ba saboda ga ta yarinyar goye mai shan nono ba ta iya rayuwa idan ba shi ba. Jawad kuwa bata ji me ya ce mata ba, sai jin dariyar ta yi ana cewa abincinka ya yi kewarsa, kalli yau ba wanda ya sha shi, wallahi ganinka da na idan baka ji yanda breast ɗina ya sokar min ba. Da sauri Najila ta ɗago kanta daidai lokacin da shi ma ya ɗago, ido suka haɗa. Takaici ne ya toka da zuciyar Najila, shi kenan yaya shi ma ya zama ɗan iska. Wata uwar harara ta galla mai tare da murguɗa baki tare da jin tsaki ta ce, ‘'yan iska. Juyawa ya ta ga yayi magana ko me ya ce oho, ya rufe laptop ɗinsa. Ganin yana nufota da sauri ta tashi tsaye, ƙirjinta na dukan uku uku, ta ce, ba da ku nake ba, su fitar baki ne. Are you sure? Kai ta gyaɗa mai ta kasa magana. Murmushi ya ce, okay, ni sa'an wasan ki ne ‘yan iska ko? Ki ma yau zan koya miki, kin ga sai mu zama ‘yan iska uku. Wato kina gani na ko da yaushe shine har kika yi min wannan renin, zaki harare ni ki faɗa min magana ni da matata. Kuka ta saka ta ce, dan Allah kai haƙuri, ba na so wallahi, ba kyau. Jaddama ya ce duk mai Ubangiji yana fishi da shi, haka ma aka faɗa mana a Islamiyyar mu. Wani kallo ya jefe ta da shi ya ce, au Allah, maimaita abin da kika ji Jawahir ta ce. Da sauri ta zaro ido ta ce, wallahi ba zan iya ba. Au kina so kenan mu yi faɗa? Haka ya tsare ta da idanuwansa, zama tai tana kuka ta ce, a'a dan Allah kar kai, cewa ta kirjinta na ciwo saboda rashin ka. Da sauri ya kalle ta ce, haka kika ji? Hawaye ta share ta ɗaga mai kai. Rigarsa ya fara ƙoƙarin cirewa, da sauri ta zunduma ihu ta ce, wallahi haka na ji ta ce. Okay, tashi ki fita. Tashi ta da sauri tana kuka ta nufi ƙofar, buɗewa ta ta fita tana ci gaba da kuka, ta rasa wannan wace irin rayuwa ce ta shigo ta. Tana neman rasa mutunci ga aljanin dare da jiya ya azabtar da ita. A falo ta zauna tana share hawayenta. Tashi ta ta shiga ɗaki, kulle ɗakin ta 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 kwanta, bata ƙara sauraron kirki ba. Bata farka ba sai ƙarfe 2, shi ma bugun da yake mata shi ya farkar da ita. Da sauri ta tashi tana mutsuka idanuwanta, saka hijabinta ta ta wanke fuskarta, ta buɗe ƙofar ta ɗan leƙo kanta, ganinsa da manyan kaya tamkar wani shehun malami, sai abin ya bata dariya. Ya wani haɗe girar sama da ta ƙasa, ita kuma Anti Jawahir irin ƙaddarar ta kenan, ko da yake ai ta ga baya mata masifa. Ba zato ta ji ya ce, idan kin gama kallo na sai ki fito. So saƙiya ta ta turo baki gaba ta ce, to ina kai ne ka hana ni fitowa, ka tokar ƙofar. Okay, ni na hana ki fitowa ko? Ganin yana ƙoƙarin shigowa da sauri ta ce, a'a bara na fito. To matsa. Ya ce, za ki iya buge ni ki wuce. Ƙasa ta yi da kanta, zuciyarta na tsananin bugu. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta ce, ka yi haƙuri ka matsa min, ni ba zan iya buge ka ba. Matsa mata tana fitowa daga korido ɗin ɗakin ta yi turus, ganin mace da mijinta sai ‘yarsu. Kallonsa ta yi ta ce, yaya baƙi kai ne? Jawad ya ce, a'a ban sani ba. Kawai ta ce, ta ƙarasa sallama ta yi da sauri suka juyo tare da amsa mata sallamarta. Durƙusawa ta ta gaishe su, suka amsa cikin sakin fuska. Matar ta ce, a'a tashi ƙanwata, wallahi sak tana kama da kai, wannan ita ce kwafi ɗinka a komai, bata barka ba wallahi, masha Allah, kamar kaki kai ka zubar. A zuciyar Najila ta ce, to don muna kama ai ba halin mu ɗaya ba. Hashim ya ce, wallahi kuwa ko ni farkon gani na da ita da ni da na je Yola, wallahi na ga kamar su. Tashi ta yi ta shiga kicin ta bar su suna hirar su. Ɗaukan tire ta yi ta zuba snack sai lemo ta ajiye musu, komawa ta ta ƙarasa farfesun da take ɗiban nata ta yi ta kai musu, godiya suka yi mata. Matar ta ce, sannu mun saka ki hidima. Murmushi kawai Najila ta yi. Jawad kuwa tamkar baya gurin, yana ta danna wayarsa. Yarinyar na kan cinyarsa. Hashim ne ya ce, wai ina madam take ne? Jawad ya ce, ta yi tafiya ne. Dariya ya ce, Allah ya dawo da ita lafiya, idan kun yi waya ka faɗa mata mun zo mu yi mata ya jiki kenan, kafar tata har ta samu sauƙi? Eh wallahi. Najila barin wajen tai tana taɓa baki. Shiga toilet tai ta yi wanka ta canza pad, fitowa ta yi ɗaure da tawul tana tsana kanta. Ya shigo da sauri ta saka hijabin ta ya ce, ke wai baki iya tarbar baki ba ne, kin tafi kin bar su? Ƙasa ta yi da idanta ta ce, gani ne ba guri na suka zo ba, ka yi haƙuri bara na saka kayana sai na je. Kafe ta yi da idanuwansa yana jifanta da wani irin kallo, ja da baya ta yi ganin irin kallon da yake mata. Ta turo bakinta, ranta duk ba daɗi, ita ba ta son wannan kallon wallahi. Matsowa kusa da ita ya ce, ni kike wa ƙananan maganganu ko? Da sauri ta girgiza kanta ta ce, wallahi ba abin da na ce yaya, ka yi haƙuri. Ta.
Ta faɗi haka a tsorace domin tsoron Yaya Jawad ya ƙara shigarta. Ga halin muguntarsa, ga wannan kuma sabon halin nasa, ko lokacin da take gida idan ya je irin wannan kallon yake jifanta da shi. Ta rasa dalilinsa na yin haka, ko su Basma baya musu haka, ita ɗin ce dai. Katse mata tunani da cewa, ke fa nake jira, kin tsaya tunanin da ba zai amfanar da ke komai ba. Ya Allah, ya Jawad, kamar mai gani har hanji, haka ta raya a zuciyarta. A fili kuma sai ta ce, to ka fita, zan saka kayana. Wani kallo ya yi mata ya ce, ba zan fita ba, zo ki fitar da ni idan har kin matsi na fita. Da sauri ta kalle sa ta ce, yaya, kaya fa zan saka. Wani kallo ya jefe ta da shi, da sauri ta haɗe sauran zancenta tana ci gaba da ja da baya. So take ta yi wuf ta shiga toilet, idan ya gaji ya fita, sai ka ce wata 'yar iska za ta saka kaya a gabansa. Idan shi yana ganin ba wani abu bane, to ai ita tana da kunya. Ɗaukan kayanta ta ta shiga toilet da gudu tana dariya, shi ma abin dariya ya bashi ganin yadda ta faki numfashinsa ta ɗauki kayanta. Ta shiga toilet, saka kayanta ta ta fito tana rara gefe. Haɗe rai ya ce, zo ki wuce tun da kin riga kin aikata abin da kika yi niyya. Bata ce komai ba ta fita, bin ta yi a baya har suka isa. Da sauri Mubina ta miƙo mata hannu, amsar ta tai tana cewa, antiya sunanta? Ai na yi fushi, ba kya so mu yi zumunci, ko tambaya ta sunana baki ba, balle a kai ga exchange number. Zama ta ta ce, kaina bisa wuya na, ki yi haƙuri, yanzu dai fara faɗa min sunan ‘yar tawa. Matar Hisham ta ce, Mubina. Murmushi Najila ta ce, masha Allah, Allah ya raya mana ita. To antiya sunanki? Safira. Masha Allah, ni kuma Najila. Ta faɗa tana jan kumatinta. Tashi ta ta shiga ɗaki, ɗauko wayar ta ta buɗe wardrobe ɗinta, shopping ɗin da Abba ya mata da za ta taho ta buɗe, ta ɗauko turarurruka guda uku, sai turaren kabbasa da Anti Rabi'a ta bata, da yake tana aure a Maiduguri, to shine ta fara sana'ar sai da turare. Ta zuba a wata jaka mai kyau ta fito, miƙa mata waya ta ce, in gwasa kamun lambar ki. Amsar wayar ta ta saka mata, ta yi flashing ita ma. Ta yi saving lambar ta, ta miƙo mata amsa ta. Safira ta ce, da wannan lambar kike chatting? Najila ta ɗan saci kallon Jawad, sai kuma aka yi sa'a shi ma ya ɗago kai, ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ce, eh, da ita nake yi. Ok, idan na je gida na yi miki magana, ma dinga gaisawa ta nan. Zumuncin yanzu sai ta midiya, amma dai zaki zo ki wunar min ko? Najila ta ce, idan yaya ya bar ni zan je mana. Hisham ya ce, wannan uban 'yan kullan tab. Jawad ya ce, maman Mubina har na kai shi? Taɓa baki ta ce, ai duk halin ku ɗaya, 'yar unguwan nan sai a sa wa mutum takunkumin fita. Hisham ya ce, ki faɗi gaskiya ya fi ni, ko zuwan mu gidan nan nawa, zuwan Jawahir nawa. Dariya ta ce, ai san ya fi ka iya kulle wallahi. Kallon agogo ya ce, to hirar ta isa haka, lokacin sallah ya tashi, mu je mu yi sallah, cewar Jawad. Tashi suka yi suka fita, dariya Hisham ya fara, haɗe rai Jawad ya ce, kai lafiyar ka ƙalau kuwa? Wallahi ina dariya yadda aka yi kake tsoron wannan ɗan ƙaramin abin. Ni fa wallahi da ni ne da tuni an yi an gama, sai dai ta fashe kowa ya ji warinta. Ko kuma babbar hanya kake tsoro ne ban sani ba. Uban babban hanya nake tsoro, kawai dai akwai abin da nake jira ne, is very young. Dariya Hisham yayi ya ce, young fa, ai irin haka ya fi daɗi, kai za ka yi setting ka yadda kake so, setting ya tafi. Jawad ya ce, kai dai wallahi Allah ya shirye ka, muna ƙoƙarin sallah kana wannan zancen. Dariya Hisham ya yi bai ce komai ba, alwala suka yi sannan suka tafi masallaci. Cikin gida kuwa Safira ce ta tashi ta yi sallah sannan ta dawo, jan Najila take da hira, ɗan sakin jiki ta yi da ita saboda tana son yara. Ɗazuma ganin Jawad ya ɗauke ta, hakan ya saka bata kula ta ba, gudun kar kuma wani abu ya biyo baya ya zo yana mata ba daɗi. Jin sallamar su suka yi, amsawa Safira ta, Hisham ya ce, to uwar surutu, ta so mu tafi, Najila ta takura miki da zance ko? Girgiza kai ta ce, a'a, na ji daɗin zuwanku, ina zaune ni kaɗai ba abokin hira. Kallanta Jawad ya cije lips ɗinsa ya ce, daga dawowa sai ka ce tafiya, ai na zata sai dare. A'a wallahi yanzu za mu tafi, idan ka matsi da ganin mu to ka biyo mu ka rama wa kura aniyarta. Dama ka ajiye yarinya ba wani mai ɗebe mata kewa, wallahi Jawad. Haɗe rai yayi salon ya saka Najila ta raina shi, ya ɗauki Mubina da take wasa a cinyar Najila. Dariya yarinya ta shiga yi mai yana mata wasa. Tashi Safira ta ce, to antinmu sai na ganki a gidana, sauran kuma san ya hana ki zuwa. Murmushi yayi ce, sai Jawahir ta dawo za mu zo mu wunar muku. Tun ƙarfe 6 na safe za mu zo, sauran kuma ku ce yayi wuri. Kamar gaske, Allah ya kai mu lokacin, cewar Safira.
Amin ya Allah, cewar Hisham da Jawad. Najila ɗauko jakar nan tai ta miƙa mata, amsa tai tana mata godiya. Shi ma Hisham ya yi mata godiya tare da cewa Jawad, ka taya mu godiya. Jawad ya ce to. Kuɗi ya ɗauko ya ba wa Mubina, suka ƙi amsa, amma ya ce shi ba su ya bawa ba, ‘'yarsa ya bawa. Ba yadda suka yi, ya ɗaure su da jijiyoyin jikinsu, suka amshi kuɗi tare da yin godiya. Har wajen motarsu suka raka su, sannan suka juyo. Suna shiga Jawad ya rufe ƙofar falon da sauri. Najila ta kalle sa. Wani kallo ya mata ya ce, "Wa na kama, wato ko a gida ma haka zaki ce na bar ki ke kaɗai ko? Ba abokin hira. Kin ce min kina son yin hira ne? Wallahi Najila ki kiyaye ni, ran da zan riƙe ki a hannuna za ki yi bayani ne. Abu ɗaya ne ya cece ki, gift ɗin da kika basu, da yau kin fahimci wane ne ni." Ajiyar zuciya ta sauke ganin ta kuɓuta. Juyawa ta ta kwashe kayan da ta kawo wa su Safira ta kai kicin ta dawo. Juyawa ta ta ga still yana gurin nan a tsaye tamkar wani wanda ya haɗi sanda. Taɓa baki ta ta juya ta shiga ɗaki ta rufo. Tabbarsa a tsaye yana tufka da warwara. Maganar da suka yi da Sham ita yake tunowa yana nazari a kanta. Yana kuma hango wutar da take gabansa. A hankali ya furta Ummi. Dafa kansa yana roƙon Ubangiji ya ganar da ita gaskiya kafin lokaci ya ƙure mata. Bai san wannan wace irin tsana ba ce haka. Ajiyar zuciya ya sauke ya hau samansa. To masu sauraro, a nan zan dakata cikin wannan labarin naku na
Karuwan Zamani.
Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, sai ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.